A ranka shi daɗe. A ce na zaune na ji an ce kana kira na har gida, shine ce to Allah dai sa lafiya.
A lafiya lau. Lafiyan ne ma ta kawo haka.
Masha Allah.
A matsayina na shugaban ƙasan Kaberiya, ka san yau ne ake shagalin karɓan 'yancin ƙasarmu.
Sosai, wannan haka yake, ranka shi daɗe.
Shine na ce ga wasu opportunities, appointment ne nan, job opportunities, a je a raba ma 'yan ƙasa, duk wani citizen, saboda shagalin wannan rana.
Ok, Allah sarki. To Allah ya taimaka. Yanzu bari mu ɗan karanto kaɗan daga cikin, yallaɓai.
Masha Allah.
Na farko dai na ga kidnapping, yallaɓai. Sai kuma ga Boko Haram a ƙasan shi, yallaɓai. Sai kuma ga karuwanci. Allahu akbar. Yallaɓai, sai kuma na ga almajiranci a ƙasan shi. Kamar dai su ne top a sama, sai kuma sauran wasu ƙananu a can ƙasa. Allah sarki. To yallaɓai, sai dai ban tari numfashinka ba.
Ha, ba matsala, yi tambaya.
Na ce shi yanzu karuwanci da barace-barace har ya zama wani babban abu da zai zama job opportunity wa 'yan ƙasa ko kuma wani appointment hakan nan?
Wannan insecurity da ake fama da shi na matsalan tsaro, kana tunanin jami'an tsaron Kaberiya ba za su iya magance shi cikin ƙanƙanin lokaci ba ne?
A daren yau ana so, yallaɓai.
Ashe ka gane. Abin da ya sa ba za a magance wannan matsalan tsaron ba, ko ba komai ka san su yaran in aka kashe iyayensu dole za su fito bara su nemi na kansu. Kai ya ka gani?
Haka ne wannan.
Su kuma mata an kashe iyayensu, an kashe mazajensu, ba dole su fito su nemi na kansu ba?
Ya zama musu dole.
In suka fito kuma, kai kwatala kaji, kwatala kaji.
Allah, wannan opportunity ai mu ma har da mu.
Ai kwatala.
In mu da muke jikin gwamnati dole za mu sha roman demokuraɗiyya.
Allahu akbar. Kai kwatala.
Na karuwan nan ai ba za mu basu ba ai.